أعوذ بالله، بسم الله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu ciki da wajen wannan ƙasar, wannan jihar. To daga wannan gidan talabijin mai suna Sautul Huda Talabijin, sallama musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka sani, yan uwa musulmi, a kowace shekara Allah tabaraka wa ta'ala ya kaddara rayuwarmu zuwa wannan wata, muna ainihin fuskanta watan Ramadan. Wannan gidan talabijin zai yi ƙoƙarin kawo muku shirarwa iri daban-daban waɗanda suka shahi al'amarin al'umma da na addini, musamman abin da ya shahi tunkara wannan wata mai daraja mai albarka, watan Ramadan. Da yake wannan wata na Ramadan wata ne mai girman daraja a cikin al'ummar musulmi, wannan gidan talabijin ya ƙoƙarin ya shirya domin a faɗakar da mutane abin da zai taimaka musu ga shiga cikin wannan watan a cikin kyakkyawan tsari domin samun rahama Allah tabaraka wa ta'ala. A yau a cikin yarda Allah za mu yi magana akan abubuwan da ya kamata mai imani musulmi ya aikata a cikin wannan wata da ma wajen wannan wata, ta gefen sauƙaƙa ma 'yan uwansa musulmi da al'umma gaba ɗaya, domin samun cikakken falala da lada wadda Allah maɗaukakin sarki ya tanadi ga wanda ya sauƙaƙa ma al'umma a cikin al'amarin rayuwa. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya mana muwafaƙa da jagora. Kamar yadda muka sani, ya ku bayan Allah, wannan wata na Ramadan wata ne mai daraja, wata ne mai falala, wata ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata abubuwa da dama a cikin wannan wata. Ɗaya daga cikin sahabbansa, Salmanul Farisi, yarda Allah tabbata a gare shi, ya ambata ana ainihin ƙarshen wannan watan na ainihin Sha'aban, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tara su su sahabbai musu huɗuba. To wannan huɗubar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta shahi wannan al'amari da muke magana a halin yanzu. To Salman Farisi ya ɗauko wannan huɗuba yana karanta ma duniya. Kuma a wannan huɗuba, a cikin maganganun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi, to su za mu ainihin bayani a hali yanzu domin ya zama matashiya gare mu ga wannan al'amari. Salman al-Farisi radiyallahu anhu ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya muna huɗuba ƙarshen Sha'ban. A cikin huɗubarsa yake cewa, ya ku mutane, haƙiƙa wata mai girma mai albarka ya sauka gare ku. Wani wata ne a cikinsa akwai daren Lailatul Qadri. Lailatul Qadri kuma idan mutum ya samu ya yi ibada a cikinsa, Allah ya karɓa masa, ta yi ibada wata 1000 wanda babu wannan watan na Lailatul Qadri a wannan daren na Lailatul Qadri a cikinsa. Wannan kaga babban al'amari ne game da abin da ya shahi wannan watan na Ramadan. Manzon Allah ya ambaci haka domin mutane su yi shiri su samu wannan alfarma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya sanya azumin wannan watan farilla ga dukkanin musulmi, kuma Allah ya sanya tsayuwar darensa ta ɗau'i, wato ƙarin lada ga masu imani. Wanda ya kusanci Allah da wata ibada a cikinsa daga cikin ɗabi'u na alkhairi, ya aikata wani alkhairi, ko wani irin alkhairi ne zuwa ga al'umma, kai ko da dabbobi ne ka yi wani alkhairi zuwa gare su, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yana kamar wanda ya ba da aikin farilla. Aikin nafila ne ka yi, amma kuma sai Allah ya baka lada kamar wanda ya farilla a dalilin wannan aikin da kai a cikin watan Ramadan na nafila. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya bayar da wata farilla, ya wani aikin farilla a cikin watan Ramadan, to yana daidai da wanda ya yi aikin farilla sau 70 a cikin wani wata wanda ba watan Ramadan ba. A shekara wannan yana nuna Taimakon al'umma, sauƙaƙa ma al'umma, kyautata musu, sassafta musu, musamman a lokacin kayan kasuwanci, kayan saisuwa, kayan amfani, kayan marmari wanda ake da buƙata a wannan lokaci. Ai kaga wannan ba dole ba ne, amma kuma manzon Allah saboda ya jawo hankulan mutane akan ba ƙaramin aiki ba ne wannan, sai ya ce wanda ya wannan aikin ya sauƙaƙa ma al'umma, to Allah zai ba shi lada kamar wanda ya aikin farilla. Kenan Allah zai ba shi lada kamar wanda ya yi zakka ta wajibi kenan, saboda a cikin abin da ya shahi taimako, to zakka ta wajibi ita ce farilla. Wannan sadaka da za ka yi ta taimako shi kuma mustahabbi ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan ya faru saboda shi wata ne na hankuri, shi ko hankuri bai da sakamako sai aljanna. Duk wanda ya hankuri, kana son ka samu riba da yawa, kowa na son ya samu riba, to amma sai kai hankuri ka ci riba ya kaɗan, to wannan hankurin sakamakon sa aljanna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan ya ce kuma wata ne na taimako, shaharul mawasa, wata ne na taimako. To a shiga ga manzon Allah da yawansa masu tsarki masu daraja ya ambata ma duniya shi wata Ramadan wata ne na taimako, ba wata ne na tawai al'umma ba, ba wata ne wanda za ka tanka baka ka ce lalle sai sun gane kurinsu ba. Kana da kayan saisuwa, abin da ya kamata ka ci riba ya kaɗan a sama albarka, sai ka lillinka har ya zan waɗanda a wajen musulunci suna ganin wata Ramadan kamar ba wata rahama ba ne. Shi kuma manzon Allah ya ambata cewa wata ne na rahama, wata ne na taimako. Idan muka diba waɗanda a ainihin abokan zamanmu kafirai waɗanda babu su da addinin musulunci, to in lokacin sallolinsu ya yi za a ga sun hito da kayan suna cewa discount, discount, wato an rage farashi saboda wannan Christmas da zai zo, an rage farashi saboda Happy New Year, an rage farashi saboda kaza kaza. Amma mu kuma da manzonmu na rahama sallallahu alaihi wasallama alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, shi kuma yana ambata mana watan Ramadan watan rahama, kai kuma sai zan ba a ga rahama gare ka ba, ba a ga taimakon gare ka ba. Muna fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu gane wannan. Saboda me? Allah zai aje ma wannan ladat a cikin ainihin ma'auninka, ka sami wannan sakamako inda ka hisonsa shine ranar alkiyama. Sannan kuma tunda manzon Allah ya ce wata ne na ƙarin arziki, la ma la budda, babu shakka arzikin naka ma sai ya ƙaru a nan duniya, sannan kuma ka samu sakamakonsa a ranar alkiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da faɗa a cikin wannan huɗubar tashi, ya ce duk wanda ya buɗa wa mai azumi bakinsa, yana azumi ya ga bai da abin buɗin baki, sai ya kira shi ya ce mai taho ga abin buɗin baki, ka buɗe bakinka saboda kai ne da azumi. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan buɗe bakin da yawa wannan mutum, to ya zama ainihin gafarta ga zanubansa gaba ɗaya. Allahu akbar. Ka buɗe mai azumi baki, to ya zan gafartawa gare ka. Sannan kuma ya zama ‘'yanta ka daga azabar wuta, ya zama ‘yanta ka daga azabar wuta. Sannan kuma bayan haka manzon Allah sallallahu ya ce shi wannan da ka buɗe bakinsa saboda ya yi da azumi bai da abin buɗin baki, Allah zai baka ladar da zai bashi na wannan azumin da ya yi. Ya kai bawan Allah, kai tunani ga wannan azumin da zai zo, shin ladan mutum nawa za ka samu a yini? Ladan mai azumi nawa za ka samu a yini? Bayan taka lada tana nan aji, kuma shi wanda ka buɗe bakinsa ɗin lada ta tana nan aji, babu wanda za a rage ma. Wannan wata falala ce ta Allah. Allah ya ma haka ne kawai saboda abin da kai na taimakon al'umma, na taimakon bayan Allah, na taimakon talakawa, na taimakon waɗanda ba su da abin da za su buɗe bakinsu. To ka diba irin wannan daraja da irin wannan matsayi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya ci gaba da bayani. Salman al-Farisi sai ya ce manzon Allah yana faɗin waɗannan garaɓasoshi da ke cikin watan Ramadan, sai sahabbai suka damu, saboda su talakawa ne, ba su da abin da za su yi, ba su da ƙarfi, ba su da dukiyar da za su sassauta wa mutane, ba su da dukiyar da za su tara mutane ciyar da su da sauran shi. Sai suka ce, ya manzon Allah, ai ba kowane mu'adda halin da yake iya ciyar da mai azumi abinci ba. Sai manzon Allah ya ce Allah yana bayar da wannan lada, Allah yana bayar da wannan sakamako Ga wanda ya buɗa ma mai azumi bakinsa ko da da mazqatu labanin, ko da haɗiya guda ta nono. Wancan lokaci shi nono shi ne babban abinci na Laraba, shi yasa manzon Allah ya misali da shi. Allah yana ba da wannan lada ga wanda ya ciyar da mai azumi ko da ɗan dabino guda, shi ɗaya kake da iko sai ka ɗauka ka bayar, Allah zai baka wannan lada. Manzon Allah ya ce Allah zai baka wannan lada ko da kwagen ruwa guda, shan ruwa guda, leda fiyo wata guda ka saye ka ba mutum ta ₦5, to Allah zai baka wannan lada ɗin. Amma ya kasance shi hake iyawa, shi a halinka, shi a ikonka. Bayan Allah, waɗannan abubuwa sun tabbata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya yi wannan, Allah zai shayar da shi daga tafki na, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tafkin Alkausara. Kai wannan kawai, sai Allah ya shayar da kai daga tafkin Alkausara ranar alkiyama. Tafkin Alkausara, manzon Allah sallallahu tafkin sa ne. Ya ce duk wanda ya sha ruwa daga wannan tafkin, ya samu iko, Allah ya bashi iko ya sha ruwa daga wannan tafkin, la yazma ba'adahu abadan, ba zai sake jin kishirwa ba. Duk irin yadda zahin alkiyama zai kasance, rana ta yi kusa ga kwakwalen mutane, kwakwalen mutane suna zaɓarɓaka, kai da ka sha ruwan tafkin Alkausara kana cikin ni'ima. To duk wanda ya sauƙaƙa ma al'umma, ya sassafta ma al'umma, ya buɗa masu marasa abinci bakinsu ga azumi, ya taimaka musu, musamman talakawa, musamman ainihin marayu ƙanana, iyayensu sun rasu sun koma ga Allah, ba su da kowa bisa bayan duniya mai taimaka musu, kai tausayinsu, sai ka ɗauki abinci ka ce a kai gidan marayun can, ka ɗauki tuwahi ka ce a ba marayun ga su yi ɗinki su shiga cikin ƙawa da sauransu, Allah zai sha da kai wannan tafki na Alkausara, wanda yake kuma duk wanda ya sha daga wannan to ba zai yi ainihin kishirwa ba har ya zuwa ha ainihin har abada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce haka zai zauna cikin wannan ni'ima har sai ya ainihin shiga aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda adda yara ƙarƙashi ne su ne mai hidima, sai sassafta musu saboda ganin azumi ne ake, su ma suna wahala, ga ƙishirwa, ga yunwa ta azumi, ga kasala ta azumi, ya sassafta musu daga aikin da suke mai, kai ku zauna ku huta, kuma ku samu sauƙi. To Allah zai sassafta masa, Allah zai sauƙaƙa masa. Ina ga wanda ya ainihin rage farashin kayansa, ya sassafta ma al'umma, kowa ya ce madalla da kayan wane, kai wane kan dukiya ta Allah ya sa mata albarka, wane kan yayi kaza yayi kaza. Dama kamar da mun ka sani ya ku bayan Allah, shi talaka ɗan abu kaɗan ya isa ya gamsar da shi. Ka zo sayan kaya, ka san kuɗin shi ₦100 ne, sai ka zo sai ka ji alhaji ya ce wane saboda albarka watan Ramadan kawo ₦90, na rage ma 10. Naira nan 10 wallahi ka san yadda shi talaka yake jin daɗin ta. Bisa ka ce ai ₦100 ne yanzu tun da Ramadan ya zo, alhaji kaya sun tashi, ai kaya sun lalace, ai kaza kaza, yanzu ₦110 yake. To wallahi naira nan 10 zai ta yana ta bakin ciki. Ko bai buɗe baki na ya ce ma dukiyarka ba ta da albarka ba, to zuciya ta ce. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon kula da wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce dalilin wannan ya faru ga watan Ramadan, saboda shi watan Ramadan farkon shi rahama Allah ne, farkon shi rahama Allah ne. To in Allah ya ce farkon, manzon Allah ya ce farkon watan Ramadan rahama Allah ne, kai kuma ka ce farkon watan Ramadan tsananta ma al'umma, anya kana ko tsammanin ka samu rahama Allah kai? Allah ya ce farkon watan Ramadan rahama ce tawa, kai kuma ka ce a tsananta ma al'umma za ka yi, yaya za ka samu wannan al'amari naka? Shi Allah ya ce rahama, kai ko ka ce tsanani, to ya za ka yi wannan? Shin naka magana ka faɗuwa ko ta Allah? Ashe ka ga tsarin nan dole ya komo a kanka komai tsawon lokaci. Allah ya samu gama lafiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce tsakiyar watan Ramadan gafara Allah, tsakiyarsa gafara Allah. Kenan idan mutum ya yi rahama da Allah maɗaukakin sarki ya ce farko watan Ramadan rahama ne, sai kai wannan rahama ɗin, to sai Allah maɗaukakin sarki tsakiya sai ce to na yarda da rahamar da wane ya yawwa ainihin al'umman manzon Allah, na yarda da rahamar da wane yawwa ainihin bayina a bisa bayan ƙasa. Da manzon Allah ya ce irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, sai Allah maɗaukakin sarki kai kuma sai ya gafarta maka. Don haka manzon Allah ya ce ƙarshen a tsakiyarsa gafara daga azabar wuta.
Daga zunubai. Allah ka gafarta mana. Manzon Allah ya ce ƙarshen sa shi kuma itiqun minan nari. Daga ƙarshe sai a ce to alhaji wane, mallam wane, shugaba wane, mai taimako iri kaza na wane wane, saboda sauƙaƙa da yawa al'umma na gafarta mai, na 'yantar da jiki ne daga azabar wuta, yana cikin aljanna. Ya ku bayan Allah, wane ne abba ya san wannan falala? Wane ne abba ya da buƙatar wannan falala? Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya sadar da mu da wannan falala. Ya ku 'yan kasuwa, ya ku masu abin hannu, ya ku shugabanni da sauran dukkanin wanda yake da wani abu a hannunsa, musan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani. A sayyidina Abu Hurairah radiyallahu anhu ya karɓi hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi yana cewa babu wani ne cikin yannai daɗa na Ramadan ne ko bayan Ramadan ne, face wannan yinin mala'iku biyu sun sauko. Kowane yini sai Allah ya saukar da waɗannan mala'ikun. Aikin su wani aiki ne abin gada ake cewa special duty, wani aiki ne na musamman suke sauka su yi bayan sauran abin da sauran mala'iku suke yi. Wani aiki ne. Manzon Allah sallama ya ce waɗannan mala'iku sun ka sauko, gudansu kowane su addu'a zai yi, aikin shi addu'a kawai. Su duka biyun aikin su addu'a. Guda shi abin da yake cewa, ya Allah, duk mai sauƙaƙa ma al'umma a cikin al'amari, ya Allah ka sauƙaƙa masa. Duk wanda yake ciyar da bayan Allah lokacin da suke da buƙatar abinci, Allah ka taimaka masa, ka yalwata arzikinsa. Duk wanda yake yalwata ma al'umma, Allah ka yalwata masa. Addu'arsa kenan shi wannan mala'ikin guda, baya canza daga wannan. Shi masu ciyarwa ɗaya ke ta addu'a. Ka ko sai idan mala'iki ya ce Allah ya ma kaza, kuma Allah shi ya turo shi, har ya ga ka cancanta ya ma addu'a kuma ya yi ma, ya za ka gani Allah zai karɓa ko zai karɓa ba? To shi kuma mala'ikin guda abin da aikinsa, ya Allah, don mai tauye al'amari, don mai maci al'amari, don mai tsananta ma al'umma, duk wanda yake ganin mutane su yi kuka, ya samu ɗan abin da ya sa aljihu ƙarƙashin kukan mutane, kowa yana yoho da abin da yake da shi, ya Allah ka tauye arzikinsa. Abin da wannan mala'iki zai ta addu'a gare shi kenan. Ya Allah, duk wanda ya tsananta ma al'umma, Allah ka tauye arzikinsa, Allah ka tauye mai arziki, Allah ka hana ma arzikin shi albarka. Wannan abin da wannan mala'ikin guda shi ko zai yi addu'a shi kenan. Ya ku bayan Allah, ya za mu yi da wannan al'amari? Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya biya bukatu mana alkhairi, Allah ya karɓa mana kyakkyawan ayyuka. Muna roƙonsa subhanahu wataala ya isar da rayuwarmu a cikin wannan watan mai albarka. Idan mun samu isa cikin wannan wata kuma, Allah ya ba mu ikon aiki yardaje karɓaɓɓe wanda yake so. In ya ba mu iko mai kuma, Allah ya karɓa mana. Allah ya taimake mu gaba ɗaya, ya gwada mana wannan watan ya zo ya kai ƙarshe lafiya. Allah ya sa mu cika da imani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.